إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 13 a karatunmu na Zawabi fi Wajhi Sunna qadiman wa hadithan. Yau 7 ga watan 2 watan Safar, bayan shekarar hijira ta 48, bayan 101, yau 21 ga watan Julai, watan 7, 2026. Da ikon Allah za mu tashi a shafi na 63, shafi na 63 daga ɓangaren hagu da littafin daga ɓangaren dama. Malam bai gushe ba yana kawo mana misalai na waɗanda suka yi fito na fito da sunna, suke son su ɗaiɗaita hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yau za mu shiga ɗaya daga cikinsu wanda yake balarabe ne, shine Ismail Adham. Wannan Ismail Adham katibin Misri, marubuci ne, rubutu na harkar yau da gobe, ba Misri. An haife shi a garin Iskandariya a shekara ta 1901, Allah ɗaukinsa a shekara ta 1940. Ya koyi ilimin zamani da harshen Larabci a garin Misra, a garin Iskandariya. Sannan ya samu doktorarsa wato a ulum, a sciences, ulum na sciences, wato mathematics ya karanta, ilimin lissafi. Ya sami PhD a garin Moscow a 1931. Sannan aka ba shi damar koyar da mathematics a makaranta wacce take jami'a ce ta St. Petersburg, gari ne wanda ke mashhuri, an san shi. Daga nan ya tafi Taki, Turkiya, na ma koyar da lissafi a zamanin Ataturk. Munasaba, ya yi karatu a Rasha, ya koyar a Rasha. A cikinsu akwai waɗanda suke da irin wannan ra'ayi na ruguza musulunci. Sannan ya zo garin Turkiya, wannan su suka hana kiran sallah da Larabci, suka hana rubutu da Larabci, suka hana magana da Larabci, aka daina duk wani sha'air diniya. Shi Kamal Ataturk a zamanin sa aka yi wannan, kuma ya je zamanin nasa ya koyar a garinsa. Saboda haka shi wannan marubuci, shi Ismail Adham, yana daga cikin waɗanda marubuta ne wanda suka yi intisabi zuwa ga musulunci, amma suka samu ra'ayin ilhad. Me ilhad? Shine Allah din, wato duk abin da ke babu addini, bai damu da addini ba. Shi yasa ya wani littafi mai suna wato Limadha Ana Mulhid, wal iyaz billah. Me yasa shi ya zama kasance mulhidi, mulhidi wanda bai da Allah ba? Haka ya bayyana aqidarsa ta ilhadi, ya rubuce rubuce akai, kuma ya kare wannan ra'ayi na ilhadi wanda ba a da Allah ba, a da bauta masa ba. To wannan littafin nasa da ya rubuta, a ciki yake bayyanawa cewa wato yana cikin sa'ada da jin daɗi ya samu kansa cikin irin wannan yanayi na bai da addini, bai da Allah ba. Yace kamar yadda mumini shi ma zai ji daɗi ya yarda da Allah, yana da sa'ada da sakina da tubanina. Ikon Allah, saboda makircin wannan mutum, sai Allah ya masa mummunan ƙarshe, intahara, wato da kansa ya kashe kansa. Ya bar takarda a jikin mi'taf ɗinsa, rigarsa, ya rubuta cewa shine ya kashe kansa saboda me? Ya gaji da rayuwar duniya, ba jin daɗin rayuwar duniya. A 1940 aka same shi a ruwan da yake wato Abiyatul Mutawassit, shine Mediterranean Sea, wanda yake bakin teku na ƙasar Misra. Suka aka ga wacce tana flowing akan ruwa, aka jawo gawar aka shi ne. Ana duba duba aka ga an ɗauka kashe shi aka yi. To da mutumin da yake ilhadi kafiri ne, kamata ya kashe shi. Asalinsa musulmi, ya ce bai da Allah ba. Yusatabu, za a je a same shi ya tuba, har kwana 3 in bai tuba a kashe shi. To sai Allah ya tabbatar cewa ba kashe shi aka yi ba, da kansa ya kashe kansa. Kaga mummunan akiba, mummunan ƙarshe, Allah ya shi. Saboda haka idan muka kutsa cikin karatun, malaka ke cewa Ismail Adham hada aidan min adiyai ilm.
Wannan yana cikin masu da'awar ilimi amma ba shi da ilimin addini. Al-maghrurina, wanda suka rudu, bi dirasatil mustashriqin, da bincike binciken mustashriqai, orientalist. Wa man laffa laffahum min al-kuttab al-muslim, da wanda ya karkata zuwa irin karkacewarsu daga cikin marubuta daga cikin musulmi, misal Ustaz Ahmad Amin wa ghayru, kamar Ustaz Ahmad Amin da muka magana sa. Wa hawala fi risalatin lahu, shi wannan Ismail Adam ya ƙoƙari a wani rubutu da yi wajen mai at-tashkik fi dawabin sunna, dan ya sanya wa makaranta shakka game da littattafan sunna, bima fiha as-sahihan, da cikin su akwai Sahih Bukhari da Muslim. Wa zakarahu ad-Doktor As-Sibai bi qawli, Dr. As-Sibai a cikin suna makanatuwa da ya tashi magana akai sai yake cewa: faqad nashara ahadul malahidati al-muslimina fi Misr. To in ya dace, bai dace a ce da mutum mulhidi ko musulmi, ko da mulhidi ba musulmi ba ne. To amma ta yi an faɗa ne dan a gane wannan hadari ne kawai a ce ahadul malahida alladhina tasibuna ila al-islam sabiqan, wato wanda mulhidi ne ya kauce musulunci, bai da ya yi ridda, wanda da yake jingina kan zuwa ga musulunci amma banda yanzu. To amma a ce masa ahadul malahida al-muslimin, kaka bashi musulunci ke, ko musulunci yayi karo da tsarin mulhidanci. Fi Misr, a garin Misr, shine Ismail Adham ya rubuta risalatan, ya baza ta, ya watsa ta, risala ce fi am 53 wa 300 wa alf lil hijra. Ya rubutu akan me? An tarihin sunna, game da tarihin sunna. A'lana fiha anna hadhihi ath-tharwa al-ghaliya aw al-aliya, yake ganin wannan tharwa, wannan wato turath, wato zunzurutun taska, al-ghaliya mai tsada, min al-hadith, na hadisi, to dimbin ilimin su da dimbin yawan su, al-mawjuda baina aidina, wanda muke tare da su a hannayenmu, wallati tadammanatha kutubus sihah, wanda a ciki akwai kutubus sihah wanda masu mawallafa suka samu as-sahih. Yake cewa wa'annan littattafai laysat thabitatal usul wa da'a'i, ya ce wannan asalin su babu tabbaci, sannan madogarar su ma babu tabbaci, bal hiya mashkukun fiha, sai dai wannan ma asalin su ana shakka a ciki, sun ma tana da asali ko ba su da asali, shin annabi ya faɗe su ko annabi, shin abin da yake nufi. Wa yaghlubu alaiha sifatul wad, abin da ma za mu iya ganewa yanayinta kirkiro ta akai. Wato wannan hadisan da Sahih Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Abi Dawud da Nasa'i da Ibn Majah da makamantansu, duk kirkiro su akai. Kaga ya rubuta me musulunci gaba ki ɗaya. To wannan kace masa musulmi? Wa qad qubilat hadhihi risalatu bi naqmati al-awsat al-islamiyya. Tabbas ya ce wannan rubutu dai ya samu wato kai farmaki da hare-hare daga ɓangaren musulmi, matsakaitan musulmi masu karatu ba su bashi ba, suka hau kansa da raddi. Hatta tarrat al-hukumatu al-islamiyya, har sai da hukuma ta musulunci, bina'an ala talabi mashayikhat al-azhar. Wato wannan malam ya ce hukuma ta musulunci, amma a Misar ba hukuma bace ta musulunci, ana kamantawa dai, ana kamantawa ta da gari ne mafi yawa dominated by Muslims, musulmi sun fi yawa, ba za a ce Misra shari'ar musulunci suke ba, sai suna kamantawa. Ace bina'an ala talabi mashayikhat al-azhar ila musadarati risalati min al-aidi, cewa wannan hukuma ta musulunci da ya faɗa ta hanyar nema da malaman Azhar suka nema daga hukuma lallai a kwakwace wani littattafai daga hannun mutane. Aka je makatib makatib, libraries aka aje, da kuma wajen bookshops da ake sayar da littattafai, duk aka kwakwace, hukuma ta kwakwace. Wa qad tarra ila an yudafi an nafsihi fi kitabin arsalahu ila ihda al-mujallat al-islamiyya. Saboda sai malam ya rasa yadda zai a dolan dolan sa ya samu damar fakewa yadda zai kare kansa, ya rubutu a wata mujalla ta musulunci wadda sunanta Mujallatul Fath, adadi na 494, shafi na 12. Za'ama fihi anna ma dhahaba ilayhi min ash-shakki, ya bayyana cewa wannan ra'ayi fa da ya ɗauka yake baza shi na shakka game da sunna, lam yanfarid bi, ba akan sa aka fara ba, ko ba shine fara fadawa ba. Bal qad wafaqahu alayhi jama'atun min kibar al-udaba'i wal ulama, sai dai manya manyan mutane daga cikin jama'ar musulmi, manya manya masu ilimin larabci, na adabin larabci da ilimin addini, sun masa muwafaqa a bisa wannan, sun ma sun tafi aka wannan turba. Wa zakara minhum Ustaz Ahmad Amin bi kitabin arsalahu ilai, sai ya faɗi daga cikin malaman da suke bin ra'ayinsa akwai Ustaz Ahmad Amin, Dr. Ahmad Amin, saboda akwai littafin da ya aiko masa. Wato zan za mu gane duk ƴan al-kufru milla wahida, Kafirci duk milla ɗaya ce, duk kafirci tafiya su ɗaya, wato suna haɗa kansu ma, sun san yasu yasu, sun san kansu. Kamar yadda masu ra'ayin Kala Kato ɗan Mai Tatsi ne sun san kansu, suna haɗuwa suna mitin. Kuma za ga mafi yawa Allah suna ne ba suka mitin ba, in ma suna yi sai ga mitin ɗin baya tasiri. Amma ko da in wasu ɗariƙa ne ko sufanci ko Tijjaniya ko ɗariƙa, suna mitin ɗinsu, kuma suna nabbaza abin da suke nabbazawa suna yi. In ka ji wani mitin ɗin, in ka ji kai Allah suna ka ji, sai ka tsorata. Kamar akwai mitin ɗin da muka je ana yin sa, abin Allah dai kawai dai ya kare. Wa'in ban faɗi sunan wato ɗariƙar da take ba, amma gaskiya ba son zaman lafiya suke ba a Nigeria. Ba son zaman lafiya suke ba. Mitin ne ake mai haɗari kuma akan Ahlus sunna ake. To Allah ya mana maganin sharri. Malam yake cewa, in ji shi Dr. Subai yake cewa, wantazarna, ya ce muka jira an yukadhib al-ustaz hada az-za'im ko hada az-za'm falam yaf'al. Yace muka jira Ustaz Ahmad Amin ya kare kansa, dan shi wannan Adham ya ce masa shi ya bashi ra'ayi, ya bashi littafin, kuma ra'ayinsa ɗaya. Yace muka jira ko shi Ahmad Amin zai kare kansa, ya ce ba ruwana da shi, bai faɗa ba. Yace falam yaf'al, bal kataba fi ba'd al-majallat al-usbu'iyya al-adabiyya, sai dai ma ya rubutu a cikin wata mujalla wacce take fitowa sati sati ta adabin Larabci, da tace mujallatul Risala, ma yufidu ta'allumahu mimma hasala li sahibi, inda ya nuna bakin cikinsa da damuwarsa akan abin da ya faru ga mutuminsa, abokinsa shi Ismail Adham. To da an ƙwace littattafan, an kwakwashe, ba dama ya samu riba. Mutumin in ya rubutu ya buga shi zai samu riba, ai zai samu kuɗi, sannan ko zai baza ra'ayinsa ya samu ta riba kuma ta manufarsa ta bazu. To aka kwashe, shine Ahmad Amin yake tashi bakin ciki, kaga da yake tafiyarsa ɗaya. Wa i'tibara zalika muharabatan li hurriyyati ar-ra'y, ya ce abin da aka yi hukuma ta yi wannan yaƙi ne da yanci na baza ra'ayi, freedom of speech. Kaji shaɗanu. Sannan wa hajaratu athara, da kuma kadangaren bakin tulu, wanda in ka bar shi ya bata ruwan, in ka make shi ya fasa ruwan gaba ki tulun ya fashi. Fi sabilil buhuth al ilmiya, wannan abin da aka yi ya zama kadangaren bakin tulu wanda zai hana a yi bincike na ilimi ya amfani jama'a, saboda hukuma in an yi ma hukuma tana kwacewa. Kaji makirci. Ka duba Sunna Makanatu ha shafi na 137 zuwa 38. Da gare shi Al'azumi shi ma ya rubuta ya kwafa fi Dirasat fil Hadith Annabawi, shafi na 27 zuwa 28. Mana ce hakaza kullum min haula, ya ce haka suke dukkanin wayannan mutane, yuhawilu fi hadmi bina'i sunna, ƙoƙari yake ruguza gini na sunna. An gina sunna, an sallam shi ya gina ta, sahabbai suka ci da kulawa da ginin, kada ya ruguje, kada ya lalace, duk inda ya tsage a bi shi a masa filasta a gyara shi, inda ya karkace a tafi da shi, ana kulawa da shi. Da so suke su ruguza wannan gini. Wa tashkik fi hadhihi alwathiqa at-tarikhiyya al-azima, da kuma sanya mutane shakka a cikin wannan alƙawari na tarihi, batu mai ƙarfi mai girma, allati la yujad lahu nadhir, wanda hadisan ma'aikin sallam tsarin su da dawawin din su da yadda aka tattara su aka rubuta su da ilimin da yake kiyaye su ya tabbatar da sai inganta ko ba su inganta ba, ba wata al'umma duniya take da shi. La nadhira lahu, la yujad lahu nadhir, baya da makamanci fi adyanil alam, a duk addinin duniya babu. In ka je Kiristanci da babu, ba su da komai, balantana Yahudanci. In ka je addinin Buda babu, ba su da komai. In ka je addinin Krishna ba su da komai. Daga baya ne ma suka yi ɗin littafi, banda waƙe-waƙe wajen bautawa ba abin da suke, ba su da tsari. Yanzu ne suka ga zamani ya zo, in baka bayyana addinin ka ba, ba za a gan shi da kima ba. Yasa za ga wani addinan ba mai shiga cikin su, kawai baba da mata ne suka haihu sai su mai da 'ya'yansu wannan addini, wato gada ake. Amma wanda daga waje ya zo shiga addinin ba a samun irin wannan. Malam ya ce irin waɗannan mutane mutasattiran bidirasati wat tahqiq, haka suke sai su fake da cewa wai bincike suke, research ake yi, wat tahqiq, ko tabbatar da bayani wanda yake na hakika, wanda yake kuma ba haka ba ne, a nuna ba shi ba ne. Wa bi da'wa hurriyatul fikr, da kuma da'awar yancin yin magana da tunani, mu'tamidan ala kitabati a'da'il islam wal mustashriqin, kuma suka dogara da littattafan da rubuce-rubucen abokan gaban musulunci. Ta ƙaƙa za ka ɗauki bayani Wanda yake na sukan musulunci, na kashe musulunci da abokan gaba. Kuma ka ce kai abin kirki, kuma ka ce taimakon musulunci kake, ka san kada kake. Wa man hadha hazwahum min al-kuttab al-muslim, da wanda suka bi hanyar su daga cikin marubuta musulmi, kama kala Ismail Adham, kamar yadda Ismail Adham yake faɗa a shafi na 64, wanda bai gani ba, shafi na 64 daga ɓangaren hagu a ƙaramin littafi kenan. Malam ya ce kamar yadda shi Ismail Adham yake faɗa, bi annahu laysa munfaridan fima dhahaba ilayhi min ash-shakk, ai ba shi kadai ba ne ya kadaita da wannan ra'ayi na shakka fi sihhati sunna, game da ingancin sunna. Bal wafaqahu aw Ustaz Ahmad Amin, shi ma Ahmad Amin ya masa muwafaqa. Yace wala shakka anna kulla man jaa ba'dahu min adiya'i al-ilmi al-muhajimina ala sunna. Yace babu shakka duk wanda suke da'awar ilimi na addini, masu kai hujumi da kai farmaki akan sunna sallam, i'tamada ala kitabatihi, sun dogara akan littattafan Ahmad Amin, ba shakka, ila haddin kabir, wato dogaro mai ƙarfi. Wa akhiran, da ƙarshe, ikhtara ibnuhu, sai ɗansa, ɗan Ahmad Amin ɗin, Hussein Ahmad Amin, shi ma bai shiru ba. Ana ce dai kyan ɗaya gaji babansa, amma ban da nan. Idan ɗaya ya gaji sharri, ɗan kidnapper ya zama shi ma kidnapper irin babansa, ai an yi ba ba kenan. Allah kiyaye. Idan mugu dan mugu ya zama mugu irin babansa, ai abin bai ba. Dan maciji ya zama dan maciji. Allah kiyaye. To dan sama Hussein Ahmad Amin shi ma aidan mawqifuhu min ar-radd ala sunnah, saboda ya taso ya ga babansa yana yi, shi ma ya ɗauka ra'ayinsa game da ruguza sunna da raddi akan sunna fi kitabi al-littafinsa Dalilul Muslim al-Hazin, wanda yake nuna wa musulmi wanda ke cikin bakin ciki da damuwa, yake nuna masa hanya ila muqtada as-suluk, ila hanyar da tafi dacewa fil qarn al-20. Wato musulmi wanda ke cikin bakin ciki da damuwa, wato bai samu waraka a addini ba, a Qur'ani da sunna, to shi zai nuna masa dalili, hanya madogara da mafita, muqtada suluk, hanyar da yafi dacewa fil qarn al-20, a 20th century. Yace abin da ke cikin littafin nan ma yanda lahul jabin al-ilm wa tahqiq. Yace abin takeici, goshi ya zubar da gumi da bakin ciki in kaga abin da ke cikin littafin. Wannan shine ƙarshen bayani game da Ismail Adham, wanda mun ji shi Balarabe ne, a Iskandariya aka haife shi, ya karatu a nan, amma ya tafi ya kewaya duniya, ya sami PhD ɗinsa a ƙasar Rasha, sannan ya koyar a University ta St. Petersburg, sannan ya dawo Turkiya ya koyar. Ilimin science ya karanta, sciences da mathematics. Ya ce zai rubutu addini, in banda ma kare ta da taɓarɓarewar zamani da tashin hankali, tashin kiyama, mai science ya rubutu addini? A wannan kare ta ce, ɓanna ce. Kamar ka sa malamin fiqhu ne ya kace maka rubutu a physics ko chemistry, ka san ma inda za a je, ba haddace formulas ba, rigima za a yi. To wannan shine ƙarshen wannan batu nasa, wanda ya ƙare ya kashe kansa da kansa saboda mummunan tunaninsa. Allah mu gode maka. Sai na gaba shine Mahmud Abu Rayya, wanda mun karanta bayanansa da irin abubuwan da yi a cikin Suna Makanatuha. To nan za a ba mu wata fuska daban. Wannan Abu Rayya katibun wa adib misri, marubuci ne kuma mai ilimin adabi. Shi yasa sau da yawa akwai risalarsa da ya rubuta wajen ba da raddi ga wato al-Ustad Rafi'i, Mustafa Rafi'i, yana ba shi amsa akan wasu abubuwa na adabi da wasu hikimominsa, kamar suna kaiwa da komowa wajen radde wa junansu. Ya shahara, Abu Rayya ya shahara da mawkifinsa wajen saka shakka game da sunan ma'aikin sallam. An haife shi 1889, Allah ya ɗauke sa a 1970. Sannan ya yi karatu gida biyu, da karatun addini da karatun zamani ya yi tun daga primary har zuwa secondary. Sannan ya shiga koyarwa a Azhar, bai samu ba. Wannan bakin cikin yasa a kore shi daga Azhar, ya kuma aiki a jarida kamar da makaranta. To shi yasa yake so dugun zumo bakin ciki jefa malaman addini. Ya rubuce rubuce, a cikin rubutunsa akwai Adwa ala Sunna al-Muhammadiyya, wanda za mu yi magana a kansa a yau in shi da lokaci. Akwai littafinsa na biyu wanda kawai daman so ke sharri, shi ma za mu yi bayani a kansa, shine Abu Huraira Sheikhul Mutira, wanda Malam Sibai ya magana a kansa a cikin Suna Makanatuha. Akwai Rasailur Rafi'i, wato Mustafa Rafi'i adibi ne ba Misri, ya iya waƙa, ya iya waƙe, sannan kuma aka dinga in yi waƙarsa ko rubutunsa na adabi, sai wani ya dinga bashi amsa saboda hasada da ƙiyayya. Daga ciki akwai rubutun da ya Jamaluddin, wato Jamaluddin Afghani, Tarihu wa Risalatu. Jamaluddin Afghani shi ma da wannan makamacin wannan ra'ayi, saboda ra'ayi ne wanda duk wanda ya ɗauki addini a wajen Turawa zai ɗauki wannan ra'ayi in bai samu wato tsari mai kyau ba. Amma wato Jamaluddin Afghani ana masa kyakkyawan zato, amma dai ya faɗa cikin wasu abubuwa wanda yake zaka ji tayi malam ya magana a kansa. Sannan akwai littafinsa har ila yau, Qissatul Hadith al-Muhammadi, wa qissa game da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Littafin na ƙarshe wanda za mu iya ambata wanda yi shine Ali wa ma laqiyahu min ashabi sallam makhtut. Wato wannan zai hada Ahlus sunna da shi'awa fada, wai Sayyidina Ali da abin da ya samu daga wajen sahabban Annabi sallallahu. To littafin ba buga shi ba, makhtut ne, amma ta yi wani sato littafin ya buga shi, amma ya san rikici za a yi a duniyar musulunci. Malam yake cewa Mahmud Abu Rayya ya ce rajulun haqud, mutum ne mai hikidu, mai hikidu, mai bakin ciki, dan bakin ciki ne ala sunna, game da sunna, ya tsani sunna, ya tsani sunna. Shi yasa gashi nan sunna tana nan, shi ya tafi, ya mutu yana can yana son wailata da azaba a kabarinsa. Ba bakin ciki illa mutum ya mutu ya bar abokin gabansa yana nan yana raye. To sai kasance shi ya mutu, sunna tana ba abin da yi. Wa dawabinuha, ya tsani littafin sunna. Wa hamalatuha, ya tsani wanda suka ɗauko mana sunna, min as-sahaba, da cikin sahabbai, khasatan ala sahabi al-jalil, musamman ya ɗora ya ƙwalla Faransa akan sahabi mai daraja Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya yarda shi, Allah ka yarda da mu, alladhi huwa akbaru sahabati riwayatan wa hifdhan lil ahadith, wanda ya bi kowane sahabi wato rawaito hadisi da yawan hadda hadisan ma'aikin sallallahu. Lima da'a lahu nabi sallallahu alaihi wasallam, ya musu addu'a da irin wannan addu'a. Yasa wani suke cewa Abu Huraira wi'a'u lis-sunna wa dir'uha, shine jakar sunna gabaki ɗaya, kuma shine dir kan sakali na sunna ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mallam ya faɗa a cikin footnote 72 kenan, na 72, ya ce wannan hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari ma al-Fath, mujallal shafi na 215, Tab'atu Salafiyya, ya zo a cikin Sahih Muslim hadisi mai lamba 2492, Tab'atu Muhammad Fuad Abdul Baqi wa tarqimuhu. Hadisin ga yadda yake: An Abi Huraira, Allah ya kara da gare shi, ya ce qultu ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inni asma'u minka ashiya'a la ahfazuha, hakika ina jin abubuwa daga gare ka bana iya haddasu, bana iya haddacewa. Qala, sai masa ubsut rida'aka, baje min mayafinka. Mutanen da ba kwake da riga ba, mai hannu mai jiki, sai mayafi kawai. Yace baje min mayafinka. Fa basattuhu, sai na baje shi. Fa haddatha hadithan kathiran fa ma nasitu shay'an haddathani bi. Daga lokacin sallallahu ya dinga ba da hadisai kala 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 kala, ce ba hadisin da na manta daga shi tunda ya ce na baje tufafi na, na baje. A wata riwayar fa gharafa bi yadayhi, sallam ya kwaso a cikin mayafin nan da hannayensa. Thumma qala, sai ce dammuhu ila sadrik. A wata riwayar dammuhu, yake rungume shi, ya ce fa damamtuhu, sai na rungume shi, ya ce fa ma nasitu shay'an ba'dahu, ban sake manta komai ba. Haka ashe haddad da ake wa Abu Huraira a kansa addu'a ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda kwaɗayinsa da san sunna, ya kasance yana tambayar sahabban da suka riga shi shiga musulunci, yana zuwa ya ɗaukan hadisai daga wajensu. Lokaci sa yake rawaito hadisan da aka rawaito Amsalam ya faɗe su, ko incident ɗin da ya tun ma bai zo Madina ba, ko tun bai shiga musulunci ba, ya rawaito hadisai da dama. Saboda a wajen waye ji? A wajen sahabbai. Idan ya faɗi sahabi ba matsala, in bai faɗa ba babu matsala. Malamai suka ce jahalatu sahabi la tadur. In aka kawo sunan sahabi ba ambace shi ba a wannan, mursalu sahabi ne, ba shi da illa, za a karɓe shi. To ga sahabbai suna rawaito hadisai daga shashin su. Gadin sai na Umar ya kasance ita na wabani suna munaba shi da makwabcinsa. Yau sai na Umar ya zauna a gida ya kula da kasuwa da abin da zai kula shi, makwabcinsa ya gangaro Madina ya zauna ta da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya kwashi ilimi da hadisai da ayoyin Qur'ani, sai ya koma sai ba sai na Umar ya lakana masa. Washe gari sai da Umar shi ya gangaro, shi kuma ya zauna kula da gida da iyali da abin da zai na abinci.
Sai Umar ya kwaso abin da zai kwaso, shi ma zo laƙana masa. Haka sahabbai suke, ba su taɓa ganin bambanci ba. Ba inda shari'a ta ce kai sahabin Annabi sallam kar ka rawaito wani hadisi sai kana nan aka yi. Haka duk abin da ka rawaito kafin ka musulunta ko kafin ka zo, to ya zama fabricated, kirkiro shi aka yi, ba hadisi ne ingantacce ba. Ba inda aka faɗi wannan. Shine za ku ji abin da Abu Rayya yake so ya magana a ciki dan ya ruguza wannan batu. Malam cewa falam yu'jibu zalik, falam yu'jibu zalik, ya ce hakan bai burge Abu Rayya ba, saboda Allah sallam yayi wa Abu Huraira addu'a kuma Allah ya amsa. Hatta sawwada wajhahu bi kitabin asma, har sai da shi Abu Rayya ya bakantar da fuskarsa da littafin da ya rubuta. Me kun ka rubuta littafi fuskarka ta haske, shi fuskarsa baki ta ƙara. Ya sunan littafin? Sheikh al-Mutira Abu Huraira, wato Sheikh, wato shehin mutum kwaɗayayye mai cin mutira. Mai ce mutira? Wani abinci ne da ake dafa shi, wato kamar shinkafa ce ko kuma gari, a haɗa shi da laban da madara, madara mai hamid, mai tsamu-tsami, sannan a sa nama a ciki, madarar mai tsamu-tsami ta kutsa cikin naman, ya dahu ya dahu, wanda idan kana taɓa naman kana jawo ya sai biyo ka. Nama mai biyayya kenan. Shi nama mara biyayya in ka taɓa shi ya zama masa digirgir, mai tauri kenan, mai fasa haƙori. To shi wannan naman ya dahu ya dahu, abinci ne mai daɗi, malam, mai maganin yunwa, kana ce kana santi. To menene dan Abu Huraira shi ba mutum ba ne? Ba Allah ya halatta masa ci daɗi ba? Baka ci daɗi ba kai Abu Huraira? Ya ce sabon annabi ya ci daɗi ba? Me dan ka ce kana son wannan abinci? To amma kalli son da ya ga masa wa Sheikh al-Mutira Abu Huraira, sarki wadayye mai san irin wannan abinci, ba ai bi a ciki. Amma da ke ka tsanan mutum ko ba ku zamani ba, abin da kai ce ma da a ce ma akwai dalilin ma rikicin nasu shine, da a ce akwai dalilin ma saɓani sun yi zamani da shi. Ka je neman abu ya ƙwace, za ka sai abu ya riga ka saya, ka je neman aure an kasa ka, ka je neman kwangila ya kewa ya karɓa, sai ka tsane shi. Ko ya maka bakin ciki inda kake an kore ka. Amma saboda ya kare addinin ma'aikin, ya haddace hadisai masu ɗimbin yawa, ya rabaito abin da kake gani ya ci karo da ra'ayinka, ka sa shi a gaba da zagi da duka. Malam ya faɗa a ƙasa a footnote na 73, ya ce haka al-Imam Hakim Abu Abdullah An-Naisaburi, wanda ya rasu a shekara ta 305 bayan hijira, fi kitabi al-Mustadrak ala Sahihain, kalam shaykhihi, maganan malamin malaminsa al-Imam al-A'imma ko Imam al-A'immati Abi Bakar Muhammad bin Ishaq ibn Khuzaimah, wanda Allah ya sa shekara ta 311 bayan hijira, ya faɗa fi raddi ala man takallama fi Abi Hurairah. Wato ashe magana akan Abu Hurairah bayan ba sabon abu ba ne, tuntuni aka sa shi a gaba. Tuntuni lokacin da annas huqada, mutane masu wato bakin ciki game da addinin Allah, masu ruguza musulunci, suka tsani sunna, suka fito da wannan ra'ayi. Da suka ga Abu Hurairah hadisansa ko ina, sai suka yi ca a kansa, ba su bashi ba. Tun zamanin farko suka fara wannan batutuwa. To shine shi wannan malamin nasa Abubakar Muhammad bin Ishaq Ibn Khuzaimah yake ba da amsa, yake cewa kaga mutumin da yake magana akan Abu Hurairah, ya ce fa ka'annama huwa yaruddu ala ahli asrihi. Wannan amsar da ya bayar, fa ka'annama yaruddu ala ahli asrina, kai ka ce na ba da amsa ne akan mutanen da suke zamanin mu, ba ce shi na ba da amsa ne akan mutanen da suke zamanin sa, amma maganar sai ta dace da irin maganar zamanin. Yace wa hadha nasu kalami, ga nassin maganar Ibn Khuzaimah. Yace wa inna ma yatakallamu fi Abi Hurairah, kaga wanda yake magana game da Abi Hurairah, da dafi akhbari, dan ya tunkuɗe hadisan da ya rawaito, ya ce man qad a'ma Allahu qulubahum, su ne wanda Allah ya makantar da zukatansu, wala yafhamuna ma'anil akhbar, ba sa fahimtar ma'anar hadisan ma'aikin sallam. Jama'a ta farko ya ce imma mu'attilun jahmiyun, imma mai warware sifofin ma'aikin sallam, sifofin Allah a cikin Alqur'ani da sunna, kuma jahmi mai bin ra'ayin Abu Jahm. Yace yasma'u akhbarahu allati yarawnaha khilafa madhhabihim alladhi huwa kufr. Yace sai su ji hadisan Abi Huraira wanda suke ganin wato ta sabawa ra'ayinsu, wanda suke ganin kafirci ne a ciki. Yace fa yusammituna Aba Huraira, sai su dinga zagin Abi Huraira, wa yarmunahu bima Allah ta'ala qad nazzahu anhu, sai su dinga jifansa da abin da Allah ta'ala ya tsaftace shi gabarin wannan, tamwihan, dan a ɓoye haƙiƙa, a fitar da ƙarya, ala ru'a'i, akan wawayen jama'a, wasuful, da mutane makaskanta, anna akhbarahu la tathbutu bil hujja, cewa hadisan Abu Hurairah to duk ba a kafa hujja da su. Haka sai ga wa'inda mutane wanda ba su ilimin hadisi, ba su ilimin addini, sai su ɗauka to ai shikenan, inda maganar sa ba hujja bace, sai a watsar. Ko kuma imma kharijiyun, ko mai ra'ayin khawarij ne, khawarijawa, yada saifa ala ummati Muhammad, shi wanda ke ga ya dora mutane, ya dora al'umma sallam takobi, daga musulmi ya kauce a sare wansa, daga musulmi ya kuskure a sare wansa, shine khariji, khawarij a su kenan. Bai bar sahabi ba, balantana wanda ke ba sahabi ba. Wala yara ta'ifata aw ta'ata khalifatin wala imam, kuma baya bibiyar, baya bin tsarin biyayya ga shugabanni ko khalifa ko imam, bai kusa da su ba, sai wanda ke bin ra'ayinsu. Idza sami akhbar Abi Huraira, annabi sallam in ji hadisan Abi Huraira daga Ma'aikin sallam, khilafa madhhabi, wanda ke sabanin madhhabarsu, alladhi huwa dalal, wanda ra'ayin khawarij wato bata ce, lam yajid hilatan, ba ya samu wata dabara, fi dafi akhbarihi, wajen yadda zai jefantar da ko ya wawantar da maganganun hadisan Abi Huraira, sai bi hujjatin wa burhan, bai da hujja da burhani wanda zai wannan. Me zai yi? Kana mafza'uhu alwaqi'ati fi Abi Huraira, kawai inda zai taka tsalle ya fada shine yadda zai sharri akan Abi Huraira, to da bai da hujja da zai kare. Aw qadari, ko kuma wanda yake cewa komai kaddara ce, in mutum ya waye gari ya gan shi a kafiri ya zauna a haka, haka Allah ya kaddara. Idan mutum ya taso ya gan shi a talaka, ba sai ya yi ƙoƙari ba, ya nemi arzikinsa, kawai ka zauna a talakan ka, wal azullah. Yace au qadarun i'tadal islama, wanda ya bar musulunci, wa ahlahu, da mazuwa addinin Allah, wa kaffara ahlal islam, ya kafirta wato mazuwa musulunci, shine qadari, mai ra'ayin qadariyya. Yace alladhina yattabi'una al-aqdara al-madiya allati qaddaraha Allah ta'ala wa qadaha qabla kasbi al-ibadi laha, wanda suke bin ra'ayin wato abin da Allah ya kaddara tuntuni, tun kafin Allah ya halci bayan ma. Idza nazara ila akhbar Abi Huraira, in yi duba zuwa ga hadisan da Abi Huraira ya rawaito, allati qad rawaha, wanda ya fito daga ma'aikin sallam, fi ithbat al-qadr, wanda tabbatar da kaddara. Na akwai kaddara, kaddara guda biyu ce wanda mun karanta. Akwai kaddarar da addu'a tana canza ta, akwai kaddarar da addu'a ba ta canza ta. Allah ya rubuta wannan kaddarar azaliya ce, sai ta tabbata ga mutum. Sai ta tabbata duk addu'an mutum, yadda mutum ya kai da buya da shiga kogo ko cikin ruwa, sai ta wakana. Ko mutum na muna gani wannan mujarrabi ne, mutum ya addu'a, ya addu'a, abin bai kasance ba, Allah bai ba, babu rabo. Kuma akwai abin da za ka yi addu'a Allah ya maka maganin sa. Addu'a tana maganin mummunan kaddara. Na'am. Saboda haka malam yake cewa fi ithbat al-qadr lam yajid hujjatan, bai samu hujja ba, ko da shari'a da hadisai sun tabbatar da kaddara khairihi wa sharrihi, to bai da hujja da zai tunkuɗe wannan magana. To ayyidu sihhata maqalati, wanda za su ke ƙarfafa ko suke ba da ƙarfi game da ingancin maganarsa, allati hiya kufrun, wanda maganarsa kafirci ce, wa shirka shirka. Kanat hujjatuhu inda nafsihi, sai da hujjarsa a cikin zuciyarsa, anna akhbar Abi Huraira, hadisan da Abi Huraira to la yajuzu al-ihtijaju biha, bi halatta aka ba hujjar ita. Mutane na huɗu, au jahilun, ko kuma jahili, ya ta'atal fiqha, wanda ke kutsawa cikin fiqhu amma ba tare da basira ba da ilimi ba, malami. Wa yatlubuhu min ghairi madhannihi, yake neman ilimin fiqhu ba bagiransa ba. Kamar mutum ya nemi ilimin fiqhu ya ta wajen malamin injiniya ko scientist ya koya masa, kawai dan ya iya baki da fasara. Kaga wannan zai sha lugudi, za a masa lugudi. Idza sami akhbar Abi Huraira, in ji hadisan Abi Huraira, yukhalifu madhhaba man shaba madhhabahu, idan ya ga hadisan Abi Huraira sun sabawa wanda ya zaba daga cikin mazhabobin mutane, waqtarahu, ya zaɓe su, taqlidan bila hujja, saboda kawai kwaikwayo ne, babu wata hujja, wala burhan, babu dalili. Takallama fi Abi Huraira, sai magana akan Abi Huraira, wa dafa akhbarahu, ya tunkuɗe hadisan Abi Huraira wanda ya rawaito, ay tukhalifu madhhabahu, wanda ke saba madhhabarsa. Wa yahtajju bi akhbarihi ala mukhalifi, sannan kuma ya kafa hujja da hadisansa dan mutanen da suke saba masa ya ruguza su. Idan kanat akhbaru muwafaqatan li madhhabi, wato zaɓe yake, idan hadisan Abi Hurairah sun dace da ra'ayinsa sai ya ɗauka, wannan malamin fiqh kenan. In sun dace da mazhabarsa sai ce masha Allah, Abu Hurairah ya daidai a nan, ya daidai. Amma duk da Abu Hurairah ya wato hadisi kuma ya sallam ya saba mazhabarsa, ya ce wannan hadisin ba hujja da su ba, sun saba mazhaba. Haka suke ko su sha kunu. Hadisin ya saba mazhaba, A watsar da shi. Ba tsoron Allah, babu kunya. Mana cewa qad ankara ba'd hadhihi al-firaq ala Abi Huraira, irin wannan kungiyoyi sun saba Abi Huraira akhbaran lam yafhamu ma'anaha. Abin takeici, irin wannan mazhabobi ko irin wannan wato mazhaba ta fiqhu ya saba Abu Huraira akan hadisin da ya rawaito, ya ji Annabi sallallahu ya faɗe shi ko ga Annabi ya aikata, amma tunda bai dace da mazhabar su ba sai su watsar da shi. Saboda jahilci sun kasa fahimtar menene hakikanin hadisin, me lafazin yake magana akai, sai kasance sun inkari. Ka duba maganar Hakim a cikin Mustadrak, mujalladi na 3, shafi na 513. Idan mun koma sama inda malam yake faɗa, shi Abu Rayya ya bakanta fuskarsa da rubutun da ya akan Abi Huraira, yace Sheikhul Mutira Abu Huraira nala fihi min karamati hadha sahabi aljalil, inda wannan bawan Allah Abu Rayya ya ci mutunci, ya ci zarafi, ya ci hakkin Abi Huraira, wannan sahabi mai daraja, alladhi da'a lahu sallam wa sallam, ya masa addu'a, wali ummi, ya mahaifiyarsa addu'a. Fa qala, yake cewa: Allahumma habbib abidaka hadha, ya Allah ka so wa'annan bayan naka, yani Aba Huraira wa umma sallam. Yayi wa Abu Huraira addu'a da mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa tana can wato wajen wato bayan Masjidil Qiblatain, nan gurin anan mahaifiyarsa take yi mata gida. Wani suke cewa Wadil Aqiq, a nan gidansa yake, kusa da hanyar Jami'ar Islamiyya. Saboda an sallam ya musu addu'a, yace: Allahumma habbib abidaka hadha, yani Aba Huraira wa ummuhu, ila ibadaka almu'minin. Ya Allah ka soyanta mutane bayan ka mu'minai su so Abu Huraira da mahaifiyarsa. Wa habbib ilaihim almu'minin, ka soyanta musu san mu'minai. Yasa Abu Huraira yake cewa: fama khuliqa mu'minun, ba halci wani mu'mini ba, yasma'u bi, wanda zai ji labari game da ni, wala yarani, bai ganni ba, illa ahabbani, fa sai ya so. Duk wannan ji Abu Huraira sai ya so shi. Wato ba wanda ke san Abu Huraira sai mumini, wanda yake Abu Huraira ba mumini bane, shikenan, period. Duk wanda ya zagi Abu Huraira ba mumini bane, wanda ya bai shi ke san sa shine mumini. Allah ka sa muna cikin. Wannan hadisi na cikin Sahih Muslim, hadisi mai lamba 491. Mana cewa a safi na 66, wa kitabu, littafi na biyu, bacin mun karanta wato littafi na farko na zagin Abu Huraira, sai littafinsa na biyu Abu Rayya, wanda littafi ne babba wanda ya baje kwanyarsa da makircinsa da muguntarsa a fili, shine Adwa'un ala Sunna al-Muhammadiyya, wato ba da haske ko haskakawa game da sunna. Wato ita sunna ba ta da hasken da za ta haskaka mu gane, shine zai zo ya haskaka mana mu gane ma sunna. Adwa'un ala Sunna Muhammadiyya alladhi huwa natijatu bahthi, shine wannan wato ƙarshen wato dirwa matuƙar zunzurutun iliminsa inda ya kai wata haƙiƙi da kuma bincikensa fi tarihin sunna, game da tarihin sunna, wa tashkiki fi sihhatiha, da kuma sanya mutane shakka game da ingancin sunna mai sallam, wa taqlili ahmiyatiha, da kuma kankanta muhimmancin sunna ga zukatan musulmi a idanun musulmi. Malai yace: laqad kharaja fihi ala ra'ayi jumhur al-muhaqqiqin min as-salaf wal khalaf. Wannan ra'ayin nasa da ya ɗauka tabbas ya fita game da ra'ayin jumhurin malamai masu tabbatar da ilimi na magabata salafawa da kuma suke khalaf. Mana ce muhtawiyatu hadain alkitabai, abinda wannan littafai guda biyu suka kunsa, yace tanummu an jahlihi, suna nuna mana lallai wannan mutumin ya da jahilci bi haqa'iqi turath al-islamiyya, game da ilimi na haƙiƙa wanda ke da alaka da wato abinda musulmi suka gada na yau da kullum, wanda yake sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma wanda ake bincike. Wani khida'ihi bil uslub al ilmi al mas'um, sai mutumin nan Abu Rayya ya yaudaru ya fada cikin wani tsari, wani methodology ne na ilimi na zamani wanda ake riya ake fakewa da shi. Kuma su suka wannan tsarin ilimin turawa ne, turawa ne ba musulmi ba. Dan a fita daga tsarin musulunci da samun ilimi na addinin musulunci aka koma ra'ayin turawa da methodology na koyarwarsu. Har yanzu in ka duba za ka ga akwai irin wannan tsari har yanzu a cikin waɗanda suke karatu na ilimin addinin musulunci na ɓangaren turanci. Za ka sun fada cikin wannan, na'am, sun fada cikin irin wannan abin takaici. To da sunan suka methodology din da tsarin da curriculum din na tsarin karatun gabaki ɗaya suka bayar yadda suke gani haka za a yi, wanda ya saba wa tsarin karatun musulmi a wajen malaman gida, karatu a masallaci ko karatu a zaure, duk ya saba musu.
Suka fito da tsari don su ruguza musulunci. Wa ragbatihi fi shuhrati ar-rakhisa. Sannan shi Abu Rayya yana so ya samu shuhura, amma shuhuran ma mai arha. Mai arha, wato takahayi. Eh, takahayi ya kokofo, ya kokofo, sannan ya baza muku. Wadda'ihi bitaharrur al-fikri. Sannan yake da'awa akan cewa lallai a samu yanci na ra'ayi. Sannan wa wuqu'ihi farisatan li ahwa'il mustashriqin. Sannan abin takeici ya fada cikin lago da kuma tarko, ya zama abin farautar san zuciyar mustashriqai, wani hirafati adiya ilm, da kuma karkacewar masu da'awar ilimi wanda ba su da ilimi, al-maghrurina, wanda suka rudu min al-qudama wal muhaddithin, wanda suka rudu da wanda suka gabace su magabata da kuma masu wanda suke na zamani daga cikin mustashriqai. Mana ce wala ta ta'adda mawad hadain alkitabaini almasadir at-taliya. Yace in ka ɗauki littafan guda biyu wanda ke magana Sheikh Al-Mutira Abu Huraira, sarki wato shehin mutum nan tsoho mai kwaɗayin cin abinci, da kuma wannan littafin da ke magana Adwa'un ala Sunan Muhammadiyya, in ka kalle su gabaki ɗaya ra'ayikan su ba sa wuce abin da malam zai ga mana a yace arahu a'immatul i'tizal, duk abin da yake faɗa a cikin littafin nan guda biyu ba sa wuce imma ra'ayin malaman mu'tazilawa, wanda su ne farkon suka fara kai hujumi akan Abi Hurairah, allati naqalat anhum aw nuqilat anhum fil kutub, wanda aka nakalto a cikin littafai. Ra'ayi na biyu, ara'u ghulati shi'a, ra'ayin mutane masu nuna tsanani a cikin addinin shi'a, allati jaharu biha fi mu'allafati, wanda suka bayyana a cikin littattafansu. Abu na uku, ara'ul mustashriqin, ra'ayin orientalist, turawa masu karanta ilimin addinin musulunci dan su kai masa farmaki su lalata shi, allati bathuha fi kutubi, wanda suka bayyana a cikin littattafansu. Wa da'iratu ma'arifim, da kuma wato ƙungiya wacce take ita ce mai buga littattafan, kuma matattara ce wanda aka yi su da'iratul ma'arif, tattara malamai aka yi masu ilimi wanda yake na turawa suke bincike akan addinin musulunci, ake funding ɗin su nan ku faɗa wancan sati, a ba su kuɗin tufafi, kuɗin abinci, kuɗin gida, ba su da matsala. To irin waɗannan sun taimaka wajen bayyana ra'ayi mara kyau, shi kun je kwaso ra'ayin ya zuba altamansa. Yasa ma nace takahe ya samu shuhura mai sauƙi. Abu na huɗu, wa hikayat, da kissoshi, tuzkaru fi ba'd kutub al-adab, wanda aka rawaito a cikin littattafan adab. Abin da kake sai ga ya ɗauki littattafan adab ya ce zai ɗauko a ciki. Ya za ka ɗauko hadisan ma'aikin sallam da sirar sahabbai a cikin littattafan adab kace madogara ce, wanda ba su damu da isnadi ba, ba su damu da sharaɗin ilimin jarh wa ta'dil ba? Kissa ce wanda makaraci ne ya rubuto, wanda ma wanda ya rubuta din majhul ne, ba a san shi ba. Kawai ya ci abinci ya koshi, ya kira da ƙarya ya faɗi ta. To haka yake ɗauko littattafan hadisi yake madogararsa cikin littattafan adab, allati kana mu'allifuha mawdi'a shubha, wanda masu rubuta masu littattafan na adabi mawdi'a shubha ne, gurin shubha ne, ba a yadda da su ba game da gaskiyar su, shubha ce, wa ta'rihim lil haqa'iq, wajen wato nuna tsantseni na neman haƙiƙa a maganganun su. Mana ce li ajali hadha wa dhak, saboda wannan dalili da wancan dalili, sadafa kitabuhu adwa'a raghbata a'da al-islam, sai wannan littafin nasa ya dace da bukatun abokan gaban addinin musulunci, saboda ya musu abin da suke so, suna zaune a cikin inuwa, ya gama musu aiki. Hatta ishtarat ihda safarat al-ajnabiyya bil Qahira, har sai da wata embassy wacce take ta turawa ce a ƙasar Qahira. Na so malamin ya faɗi sunan wace embassy ce, wata ƙasar Turai ce, bai faɗa ba. To amma dai sai ce wata safara ce, embassy ne na turawa wanda suke ƙasar Qahira, Cairo kenan. Suka ce littattafan, suka ce da akthar nusakhi, wannan littafin da aka rubuta shine Adwa'un ala Sunan Muhammadiyya, suka ce mafi yawan littattafan da kasuwa. Wa arsalatha ila maktabati aljami'at algharbiyya, suka aika zuwa universities da labirarin su na can, na Ingila, na Faransa, na Germany, duk aka kai aka ajiye, ya takuna baina yadai alhaqidina ala al-islam, dan ta kasance a gaban wayanda suke nuna hikidu ga addinin musulunci wa rasul da manzon Allah sallam, suke nuna masa hasara da sahabbansa. Wa yastaniduna ilaiha, suna kafa hujja da wannan littafi Adwa ala Sunan Muhammadiyya fima awradahu min akadhib al-mu'abatil, daga abin da shi Abu Rayya ya ambata cikin littafinsa na da karace karace da shirme. Footnote na 75 ya ce ka duba suna mukanatuwa, shafi na 465 da 67. Yace wa min jihatin ukhra Da wata jiha kuma idan muka duba wani ɓangaren, sadafa kitabu fi Abi Huraira, haka littafin shi ma wanda ya akan Abi Huraira radiyallahu anhu, ragabatar Rafida, wato ya dace da kwaɗayin Rafidawa al'ada al'alidda, wanda suke nuna gaba, matsananciyar gaba da husuma da hada sahabi jalil, ga wannan sahabi. Wanda Shi'awa baya son sabon ma'aikin sallam, suna kafirta mafi yawansu, suna cewa sai 14 kana sunan suka tsira, wasu suka ce su bakwai ne, wasu suka ce su huɗu ne, amma duk sauran wajen fiye da 10,000 da yan kai duk suna gani sun kafirta, ba musulmi ba ne. To bantana Abu Huraira da ya hadisai mafi yawa, wajen hadisai 5,000 da yan kai, suna ganin wannan daidai ne da aka littafi a kansa aka ruguza shi dan a ruguza abin da ya rawato. Wa ta'anahu allamatuhum, sai babban malami daga cikin malaman Rafidawa ya suka akan wannan, wato yayi batu mai daɗi akan wannan littafi da ya samu na Abi Huraira, shine Sadruddin Sharafuddin. Wa qaddama lahu taqdiman, da ya samu wannan littafi na Abi Huraira sai masa muqaddima ta musamman, yusni fihi, wanda yake yabo na musamman alal allama, ga shi Abu Rayya, ya ce masa allama, babban malami, al-muallif, marubuci, bi annahu alimun mutabahhir, cewa malami ne kaman kogi, yalinu bi hadhihi bi yadayhi ko bi yadihi alhadith, wato yana tausasa murya a gabansa saboda wannan batu da ya kawo. Ka duba footnote na 76, ka duba Sheikhul Mutira shafi na 5 zuwa na 6, bugu na 3. Mala ce wallahi mamtahir al'amru ila huna, al'amarin bai tsaya anan ba. Bal abuhu, sai dai babansa shi ma, baban Abu Rayyan ma shi ma, wato zuratan ba'dhuha min ba'd, kafirci ne duk uwan da uban, shine Abdul Hussein Sharafuddin Al-Amili. Aidan shi ma kataba kitaban, ya rubuta fi Abi Hurairah, kan Abi Hurairah radiyallahu anhu, intaha minhu ila takfirihi. Shi wannan baban ma da ya kai zai ce ma Abu Hurairah ma kafiri ne, wajen shi ne kafir, wa annahu min ahli an-nar wal iyaz billah. Shi Abu Hurairah daga cikin mutanen, daga cikin ƴan wuta ne, bi bisharati sallallahu alaihi wasallam, ya bishara akan wannan. Kaji kado suna muka hantuwa shafin 469. Sannan wa tarjama kitab Abi Rayya, aka wa turjama kitabu Abi Rayya, an fassara littafin Abu Rayya fi Abi Huraira da kuma Abi Huraira ila lughatil Farisiya, zuwa yaren Farisanci na ƙasar Iran kenan, ma taqdimi jadidillah, da kuma bada muqaddima sabuwa game da littafin. To da littafin ya masa abin da suke so, ɗan musulmi ne ko mai da'a musulunci, ya ruguza musuluncin kansa, yawa Abu Huraira kaca kaca. Dama abin da suke so kenan, a samu wanda daga cikin musulmi yana yaƙi da sahabbai, yana rugo sahabbai, to wannan shine dan gida. Wa turjimat hadhihi al-muqaddima ila al-arabiyya, muqaddimar da aka yi na wannan littafi da aka fassara shi da yaren Farisanci, shi ma aka sake fassara ta zuwa Larabci. Wa hiya al-ana matbu'atun fi akhiri Sheikh al-Mutira. Zaka samu tarjama a ƙarshen littafin shi Sheikh al-Mutira, zaka samu wannan tarjama da aka yi, shafi na 305 zuwa na 310. Mana ce wa ma hadha al-i'tina'u al-barigh bi at-ta'n fi Abi Hurairah, ya ce wani irin kulawa ce dan nuna naci wanda ya kai isa matuƙa wajen suka Abi Hurairah, ba kuma ba ne illa li tashkikin nas fil islam kulli. Duk wannan bututuwa da ake da soki burutsu da surutai akan Abi Hurairah, su ake kawai a soki musulunci kai. Li'anna ahadith hadha sahabi, saboda san wannan sahabi Abi Hurairah al-Jalil, mai kima mai daraja, tarashudu ila aslin, tana nuni zuwa ga wani asali, tana shirya zuwa ga wani asali, au far'in, ko wani ɓangare, au adabin, ko wani ladabi min adabil islam. Wato in ma ka samu hadisan Abi Hurairah suna shirya zuwa ga wani asali na addini, ginshiki ne a kula da shi, ko wani ɓangare na furu'a ne wanda su taimaka maka ka gyara na asali, abin da ke da alaka da ibada, au adabin, ko ta tarbiyya ce da cikin tarbiyya ta musulunci da ake so mutum ya kalla ya ɗauka. Hadisan ba sa wuce wannan, yasa ake suka sa, saboda ya saba musu. Wa haka nala Abu Rayya shuhratan rakhisatan, haka Abu Rayya ya samu shuhra mai arha lada a'da'i sunna, a wajen abokan gaban sunnan ma'aikatan sunna, alladhina yatarabbasuna li ahliha ad-dawa'ir, wanda kullum suna daku, suna jira su dinga yawan musulmi makirci, su tare su a mahada, na'am, su tare su a mahada yadda za su ci galaba a kansu. Wa hikuna wara'ahum al-mu'amarat, su dinga kulla ko saka makirci da mugunta ga musulmi da masu bin sunna.
Wa dabbiruna lahum ashurura fi jami'il munasabat, suna dabbara musu, suna kirkiro makirci, makirce makirce da sharri a duk lokacin da aka samu na munasabat, lokacin yin maganganu na addini, lokacin maulidi, lokacin taro, wasu abubuwa, ba abin da ake illa hawan kawara akan suna da masu malaman sunna. Wa shuhratihi hadhi, kaga shuhurar da Abu ya samu ba kuma bace illa mai fi tashkiki, ya same ta a cikin shakka da yake sanya mutane fi sihhati sunna, game da ingancin sunna. Wa naqda Abi Hurairah, da kuma yadda ya fito fili a zahiri ya bayyana ra'ayinsa game da Abi Hurairah, wanda da mutane suna dan mammakewa, suna dan kinaya, suna dan gefe, suna dukan taiki, ba sa dukan jikin abun dan kada a gane. Amma shi ya fito fili ya faɗi sunansa, ya hau shi da duka kamar wani irin yaron nan kaninsa ya tsane shi, irin yaron nan mara kunya ya tsane ka, in ka same shi me zaka karankwashe shi, kamar gare shi ka ja kunnan. Haka ya ɗauka Abu Hurairah kamar wani sa'a. Mala ya ce kaga irin wannan naƙadin da yake Abi Hurairah la taqillu an shuhrati zalika al-arabi. Yace shuhurar da ya samu game da zakin Abi Hurairah la taqillu, ba ta gaza irin shuhurar da wani balaraban ƙauye ya samu ba, alladhi bala fi bi'r Zamzam. Wani shayashen balaraban ƙauye ne, Allah sa ya tuba, ya zo aikin haji ko umara, sai ya samu rijiyar Zamzam ya bauli a kai. Rijiyar Zamzam zai tafi kowace, ya fi kowace ruwa albarka a duniya. Kawai ya tsora baulansa. Shikenan aka a mawsimul hajji, a lokacin aikin haji aka ci a kansa. Falamma su ila an sababi jarimati, ayin da aka tambaye shi me yasa kai wannan aika aika, ma'u Zamzam lima shuriba la, ruwan Zamzam in ka shashi da kyakkyawan niyya, insha Allah Allah zai amsa maka bukatunka. An sallam ya shashi a tsaye, sallallahu alaihi wasallam, ya shashi ya zuba a jikinsa, ya yi wanka ne, sallallahu alaihi wasallam. Kakansa Annabi Ismail, ta kafarsa ruwan Zamzam ya fito, ruwa ne mai daraja. A wata ruwayar malaka Jibril ne yadda ke ƙasar wajen ya buɗe, Zamzam ya fito. Haka Allah ya nufe shi shekara wajen nawa, har yanzu ruwan nan babu ta rijiya mai tsawo irinta, mai rai irinta. Kullun zuƙo ruwan ake yi ana kai shi Madina, kullun zuƙo ruwan ake ana kai shi haramin Makka, banda wa'anda suke ɗibansa suke tafiya da shi garuruwa. Akwai masu kuɗin da sarakuna kullun suna son ruwan Zamzam a kai musu, duk wata ko duk sati ana kai musu ruwan Zamzam, banda Zamzam da ake sayarwa a bakin titi. Amma rijiya bata kafe ba. Wace irin rijiya ce wannan? Ka san ba ta wasa ba ce. To saboda haka wannan Allah shirye shi ta ya tuba, amma dai in ya mutu da bai tuba ya yi shirme. Kawai ya tsola bawali, aka tambaye shi wani me sa kai bawali gogon naka a fada, sai ci bi annahu fa'ala zalika, ay ya aikata wannan laifi ne ya tahaddatha anhu nas, da mutane su dinga yabansa, suna ba da labarin sa, walau bil la'anat, ko da ma da tsinuwa. Shi so yake a yabe shi amma ta hanyar tsinuwa. Ya ga bai samu shuhura ta hanyar abin kirki ba, to shi ya ce haraba ta hanyar tsiya, tsiya tsiya ce ko tsiya ce ke shuhura, shikenan haka yake so. Kace walau bil la'anat, ko da a tsine masa ma, a ce Allah tsinewa ne balaraban ƙauye dai muna bule a cikin Zamzam. Wane ne shi? Ai balaraban ƙauye dan guri kaza ne. Haka ya shura an san shi. Kalli rashin tunani. Yace to wannan yadda Abu Rayya ya samu shura wajen zagin Abi Huraira, ya ce abin ba zai gaza wannan ba, duk tafiyar su ɗaya. Yace haza wannan wa ulama'una, haga malaman mu rahimahullah, Allah musu rahma, Allah ka wani rahma, lam ya'lu juhudan, ba su gaza ba, ba su gaza wajen ƙoƙarin kare sunna ba, ko kuma kare ba da kariya ala khuza'balati Abi Rayya, wajen bayyana shirmansa. Khuza'balat shine abin da ke shirme da irin magana na wacce take ba ta da kima, ba ta daraja. Fi kutubihim, a cikin littafansu al-mustaqilla. Malamai ba su bar shi haka ba, sai da suka ba da amsa. Alga misali mana yake faɗa a cikin footnote na 79, ya ce cikin wani littattafai da suka shahara akwai Zulmata Abi Rayya, ya ce dunhuna da Abi Rayya ya zo da su amama Adwa'i Sunnah Muhammadiyya, game da littafin sa Adwa'i Sunnah Sheikh Muhammad Abdurrazzaq Hamza. Akwai Anwar al-Kashifa lima fi kitabi Adwa'i Sunnah min Zalal wa Tadlil al-Mujazafa da Sheikh Allama Abdurrahman ibn Yahya al-Muallimi al-Yamani. Wannan littafai ne suka shahara wanda aka ba da amsa akai. Wa kadhalika fi fusul kutubihim, wasu kuma suka samu wannan aka mata littafi aka ware musamman dan a ba da wannan amsa. To amma wanda kuma suka rubutu suka buɗe fasali mai zaman kansa a littafan su al muta'alliqa bi difa'in sunna, wanda suke da alaka da kare sunna. In ka duba foto na 80, kace ka duba Sunna Makanatuha da Dr. Sibai, shafi na 4 da shafi na 12 Da shafi na 320, da shafi na 373, da shafi na 464, da shafi na 471. Ka duba as-sunna qabla tadwin, shafi na 436, da shafi na 471. Ka duba as-sunna al-muftara alaiha, shafi na 295 zuwa shafi na 298. Wa kadhalika raji, ka duba littafi difa an Abi Huraira, musamman aka littafi dan a kare Abi Huraira radiyallahu anhu, al-Ustaz Abdul Mun'im Salih Al-Anzi ko Al-Anazi ko Al-Izzi, wa Abu Huraira riwayat al-Islam ko rawiyat al-Islam, Abu Huraira riwayat al-Islam, sannan wa difa an as-sunna wa radd shubah al-mustashriqina wa kuttab al-mu'asirin al-Ustaz Muhammad Abu Shahba, da wa difa an al-hadith an-nabawi wa tafnid shubuhati khusumih wa tafnid shubuhati khusuma لأستاذ زكريا محمد يوسف، لو سنة في مكانها وفي تاريخها للدكتور عبد الحليم محمود. Sannan واعترف أبو رية بكل وقاحة، shi Abu Rayya ya bayyana da duk rashin kunya, annahu balaga ma sadara fi naqdi kitabihi, cewa littafin nan da yi na Abi Huraira ila al-yawm, wato an kai an masa raddi, har ake ai an raddi, raddi ya kai har guda 15, wasu daga Misra, wasu daga Hijaz, wasu daga Sham. Shi abin alfahari ne, littafin ya shiga ko ina, an masa raddi da bashi amsa, sau littafin ya shiga cikin zukatan mutane. Yasa mana ce wa tarafa Abu Huraira bi kulli waqahatin, da kowane rashin kunya da rashin ta ido ya wannan batu. Tayyib, na ji an ce min lokaci ya tun ɗazu, za mu tsaya nan, duk da cewa ko mu ƙarashe ne? Ƙarashe? Na. Malam ya faɗa ya ce akwai fa'ida. Ƙarƙama shekuna Dr. Muhammad Diya Rahman Al'azumi bi dirasatin مرويات Abi Huraira. Sheikh Dr. Al'azumi ya yi bincike akan ruwayar da Abu Huraira rawaito da mutaba'atiha, da kuma hadisan da suka zo suke mutaba'a akan hadisan Abi Huraira wa shawahidiha. طبع جزء من هذه الدراسة بعنوان أبو هريرة في ضوء مروياته. Sunan littafin kenan. An buga juz'i akan tarihin Abi Huraira, wa huwa unwanu risalatihi allati qaddamaha lil husul ala darajati al-alamiyya al-magister. Wannan malamin shi Al-Azumi Muhammad Diya Al-Azumi Diya Rahman, wannan malamin a Jami'ar Islamiyya, ya samu wannan littafin lokacin da ya buga shi, aka buga shi a masasinsa. Sannan wa huwa al'an fi sabili i'dad mawsu'a. A lokacin da malaki ya rubuta littafin, ya ce yana rubuta mawsu'a, har yanzu ya riga ya gama kenan, ya riga ya gama. Me mawsu'a? Encyclopedia, littafi matattari wanda ya tattara komai game da Abi Huraira, da abin da aka faɗa a kansa, da abin da amsoshin da aka bayar, duk ya tattara a wannan littafi. Yace wa ilaikum al'an, wanda mu koma sama, ilaikum al'an tafsiru li kalimati sunna. Yace za ku duba, za ku ga me ake nufi da sunna, hatta yu'rafa kaifa yudayyiqu ma'anaha, yadda shi Abu Rayya yake matse wato kalmar sunna, yake mai ta a wani guri, yake keɓance ta a wani gurin, baya barinta ta malala yadda shari'a ta tabbatar mata. Yace walan takunu sunnatu yawma idin, wato wai sunna ba kuma bace a zamanin ma'aikin sallam, tu'rafu illa bis sunnah amaliyya, wai sunna ce ta aiki. Kaji mugu azalimi, wai ta sunna a ganin sa ita ce sunna ta aiki kawai, babu qauliya, babu taqriratu, ba tare ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba siffanta siffofinsa da halayensa. Wa qala azin ke cewa wa sunna sallam mutawatira, ita sunna ku mutawatira, wa hiya sunan al-amaliyya, ce sunna wacce take ta aiki. Kullu zalika la yasau ahadun jahdahu, wanda bai dace wani mutum ya inkarin sa ba, aw rafdahu, ko kuma ya ce bai da su ba, bai ta'wilin ko tawili, wala ce har ko mun ijtihadi, ka kauni salati al-ma'rufa. Ina ba da misali kaman hadisai wanda suke wato mutawatirai, ya ce kaman sallah guda biyar a yini, wa kauni al-fajr rak'atayn, sallar al-fajr raka'a biyu, sallar magriba raka'a uku, wal baqi duk sauran kuma huɗu, isha, azhar, asr. Wa kaunu kullu raka'atin tashmalu ala qiyam. Wannan ba wanda ya sai inkarin su, wai suna ce mutawatira amaliya na aiki kenan. Ko ce sallah ta ƙunshi tsayuwa da karatun alqur'ani da kuma karatu a ciki da ruku'i da sujuda guda biyu zuwa ƙarshe. Wa huwa ma'rufun bil amali, wannan an san shi da aiki game da baki sallam ila al-yawm, zuwa yanzu, hiya sunnatu rasul, wa shine sunnan annabi kawai. Wa amma itlaquha ala ma yashmalu al ahadith, amma a saki wannan kalma ta sunna a baza ta ta da hadda hadisai, ya ce fastilahun hadith, wai kalma ce da aka fito ita ta zamani wanda ba ta da asali a wajensa.
Amma bin nisbati li ahadith al-ahad, amma kuma game da alakanta sunna da hadisan ahad, ya ce fa yaqulu, sai ke cewa wa man saha indahu shay'un minha riwayatan wa dalalatan amila biha. Duk wanda ya samu hadisi wanda yake ahad ne, bai inganta a wajensa ta hanyar riwaya da ma'ana, sai aiki da ita. Wala taj'al shari'an aw tashri'an 'amman talzamuhu al-ummatu ilzaman taqlidan liman akhadha bi. Yace sannan ba za a sanya ta zama shari'a ba ga al'umma gabaki ɗaya, ana lazumta mutane sai aiki da hadis ahad taqlidan liman akhadha bihi, dan mai da ta abin kwaikwayo ga wanda ya ɗauki wannan sunna. Wannan batu in kana so ka duba, raji ar-radd ala hadha al-kitab fi sunna al-muftara alaiha, shafi na 267 zuwa 285. Wannan shine magana akan Abu Rayya da abin da ya faɗa da kuma yadda ya ɗauki sunna ya matse ta, ya takure ta, bai sake ta ba, ta malala. Shi a ganinsa sunna daban, hadisi daban, hadisi sabon suna ne. Sannan a gansa sunna ba ta da alaka da hadisin ahad, sai dai idan kai ka duba ga riwaya ta inganta, ma'ana ta inganta, sai ka ɗauke shi ka aiki da shi, mai inganta baka watsar. Amma bai kamata a lazumta mutane hadisin ahad ba. Sannan mutawatira, hadisai mutawatirai ko suna mutawatira, ya bayyana su akan wasu abubuwa. Ita ce sunna amaliya, kawai aiki ma ya sallah, banda kauliya. To da shi kauliyan a nan ake masa bulala ai. An za a faɗi abin da ya saba da ra'ayinsa da kuma abin da ya saba da ra'ayin shugabanninsa. Sai za mu tsaya nan insha Allah. Malam sai ji daɗi. Za mu tashi sati mai zuwa Sayyid Salih Abubakar, shi ma ga abin da ya faɗa game da sunna da shirin malamai insha Allah. Zan tsaya nan inda ko tambaya.